Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kuma kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku turo tsokaci ko albarkacin bakinku game da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni, za mu karanta da yardan Allah. Ine ma ɗaukacin al'umma barka da yau, barka da babban rana Juma'a, da fatan alkhairan da ke cikin wannan rana ya lulluɓe mu a duk inda muke. Zan gabatar da abokan aikina, Hadizatu Isa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wayewar gari, barka da Juma'a. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da ranar Juma'a, da fatan kowanne daga cikin ku ya waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Labarin da nake ɗauke da shi, a jiya Alhamis ne aka rantsar da Shehu Horta Tam, babban hafsan hafsoshin sojin ƙasar Gini Bissau, a matsayin shi na shugaban riƙon ƙwarya, bayan kwana guda da ya kifar da gwamnatin Umaru Sissoco Embalo, wanda shi wannan babban hafsan hafsoshin ne ya jagoranci juyin mulkin da aka gudanar a cikin wannan makon din. Kuma bayan rantsar da shi, zai kwashe shekara guda yana jagorantar wannan ƙasar din. Sai dai kuma har yanzu jagoran 'yan adawar ɗin Fernando Dias yana ikirarin cewa shi ne ya lashe zaɓen da aka gudanar ranar 23 ga watan Nuwamba, zaɓen shugaban ƙasa kenan, wanda yake zargin shi tsohon, ko in ce hambararren shugaban ƙasar ɗin Umaru Sissoco Embalo da shirya juyin mulki domin ɗora sojoji akan kujerar mulki saboda hana shi kasancewa shugaban ƙasa. Kamar yadda muka saurari labari, hambararren shugaban ƙasar ɗin Umaru Sissoco Embalo ya kasance a jiya ƙasar Senegal domin neman mafaka, wanda tun lokacin ɗin da aka hamɓarar da shi yana amsa kiran waya, ana hira da shi. Manyan tashoshin gidan TV sun dinga kiran shi suna hira da shi, wanda ba saba gani ga shugaban da aka hamɓarar da shi ba. Kuma abin mamaki, har an bar shi ya bar ƙasar ɗin, yana can ƙasar Senegal. Shi sa har ila yau dai shi babban madugu 'yan adawa ɗin Fernando Dias yake zargin cewa Umaru shi ya shirya wannan juyin mulkin da aka yi a wannan ƙasar ɗin domin ɗora soja akan kujerar mulki ɗin. To abin da ni yake jan hankali na, a duk lokacin da aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, idan har gwamnati bata amince da cewa ɗan adawa ne ya lashe zaɓen ba, kuma sai aka samu cacen baki tsakanin gwamnati da kuma madugun adawa, a lokacin da aka kifar da gwamnati ƙasar, me yasa sojoji ba su a ɗora wanda ya lashe zaɓen ɗin kamar yadda suka gani? Me yasa ba su a ɗora wanda ya lashe zaɓen, she su da kansu she su ƙwace mulki ɗin da gaske su hau kan kujerar wannan mulki ɗin? To wannan ne yake iya kawo cece kuce a ƙasa, kamar da muka gani a ƙasar Gabon, wanda Brice Oligui Nguema ya ƙwace mulki bayan ya san cewa akwai ɗan adawan da ya lashe zaɓe. To haka zalika muka gani a nan ƙasar Gini Bissau, inda shi babban madugun adawa yake zargin Umaru da shirya wannan juyin mulki saboda yanayin da ya ga wannan juyin mulkin ɗin ya gudana, Umaru Sissoco har ya kai ga aka sake shi ya je ƙasar Senegal. To mu fatan mu ga wannan ƙasar ta Gine, idan dai har akwai koma bayan da wannan ƙaramar ƙasar take fuskanta, to ya kamata a ce sojoji sun wato tsara wannan ƙasar ɗin tare da baiwa farar hula tsayawa a takara har ya kai ga ai zaɓen shugaban ƙasa a ɗora shi, domin sun ce shekara guda za su jagoranci wannan ƙasar ɗin.
To, madalla, muna dai fatan hakan zai kasance, domin a gaskiya idan aka yi juyin mulki a ƙasa, sojoji suka yi juyin mulki, za su ba da rahoton cewa ko kuma labarin za su kwashe wasu lokuta akan ragamar mulki kafin su mai farar hula. Amma hakan ba hakan suke yi ba. Da zarar lokacin ya iso ko kuma kafin lokacin, sai ka ga cewa an yi an wato kwaskwarima ma kundin tsarin mulkin ƙasar da ganin ko kuma a ƙara wa'adi da zai kai ga wato har su sake kasance a kan ragamar mulki har na tsawon wani lokacin da za su buƙata har su a shirya wato zaɓen shugaban ƙasa a wannan ƙasar. Fatan mu dai Allah ya kawo sauƙi, Allah kuma ya sa kamar da ya ce shekara guda zai kwashe kan mulkin ƙasar, hakan zai kasance, ya miƙa ma wanda yake ko kuma farar hula a ƙasar mulki.
Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi, barka da Juma'a, da fata Allah Ubangiji ya sa wannan rana, albarkan wannan rana ta shafe mu gabaki ɗaya, tare da abokan aiki gabaki ɗaya. Masu kallon, muna muku fata alheri, muna fata kowa da kowa ya waye gari lafiya, da kuma fatan za a yi sallar Juma'a lafiya. Zan yi tsokaci ne akan yadda wato wasu ƙasashe da dama suke ƙoƙari na shiga tsakani game da yaƙin da yake tsakani har ila yau Ukraine da kuma Rasha. Biyo bayan wasu ƙasashe, musamman wato Turkiya, wata ƙasa ma yanzu hakan nan wato ainihin tana ƙoƙari na ganin cewa an sasanta. Wato Amurka ita ma tana daga cikin wato shiga tsakanin da ake yi, wato na ganin cewa an sasanta waɗannan ɓangarori guda biyu. To a halin yanzu akwai wani taron da aka yi musamman tsakanin wato wakilan waɗannan ƙasashe guda biyu, waɗanda su ne suka yi zama game da wannan taron da aka yi, aka gudanar musamman a birnin Geneva na ƙasar Swiss, wato wakilan ainihin ƙasar Amurka da kuma wakilan wannan ƙasa ta wato ainihin Ukraine, ta yadda za a yi ya zamana cewa an kawo ƙarshen yaƙin da yake tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. To gaskiya yawancin ƙoƙarin da ake yi, Vladimir Putin, shugaban Rasha, bai fitowa ya nuna wato ainihin ya amince ko zai amince da wannan yarjejeniyar da ake ko waɗannan tarukan da ake na shiga tsakanin ba. To amma wannan karo idan aka duba, gaskiya ya fito ya nuna wato farin cikinsa, kuma ya yi lale marhaba, ya amince da wannan zaman da ake na tattaunawa na ganin cewa an sasanta tsakanin ɓangarorin guda biyu, wato ƙasarsa da kuma ƙasar Ukraine, game da yaƙin da ainihi ake ci gaba da yi a waɗannan ƙasashe guda biyu. Idan muka duba, gaskiya wannan ne kusan za mu ya mu ce karo ne na farko wanda Vladimir Putin yake fitowa yake wato wannan wato ainihin furuci, wanda wala Allah wannan karon gaskiya ka iya yin tasiri, domin idan aka duba ƙasashe da yawa waɗanda dama sukan shiga tsakani, musamman yaƙin da yake wato kunno kai a Gabas ta Tsakiya, musamman Turkiya, in ban mantawa watannin da suka gabata gaskiya akwai taro ko in ce tarurrukan da ma aka gudanar musamman a Alaska, a wato ainihin babban birnin wannan ƙasa, ta yadda za a yi ya zama cewa an sasanta, amma abin bai yi tasiri ba, wanda a lokacin Vladimir Putin ma ya fito ya nuna cewa zai halarci wannan zaman da ake, wanda in ban manta ba shugaban Faransa da su Poland da kuma wato ainihin wasu shugabanni sun yi ƙoƙari na ganin cewa sun yi tattaki zuwa wannan ƙasa da kuma ganawa da Recep Tayyip Erdogan na ganin cewa an sasanta wannan wato ainihin rikicin da yake tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. To amma hakan bai yi tasiri ba, wanda ya kai ga ba tsagaita wuta ba, amma an yi yarjejeniya tsakanin fursunonin waɗannan ɓangarori guda biyu. To gaskiya wannan karon wala Allah abin ka iya yin tasiri gaskiya, domin ganin cewa Vladimir Putin ya fito a hukumance kuma ya nuna cewa lallai yana lale marhaba, ya amince da wannan wato zaman da aka yi a wato birnin Geneva na ƙasar Swiss. Wala Allah wannan karon ka iya yin tasiri. Sannan kuma mako mai zuwa ana sa ran akwai wato tawagar wannan ƙasa ta wato ainihin Amurka wacce za ta tashi ta je wato birnin Moscow, wannan ƙasa ta Rasha, na ganin cewa wato ainihin an yi ƙoƙari na wato sasanta wannan rikici, duk dai a cikin wannan wato zaman da ake ne a wato birnin Geneva. To wala Allah wannan karon dai abin ka iya yin tasiri, domin gaskiya ƙasashe da yawa suna ƙoƙari na ƙin ƙarawa na ganin cewa wannan al'amari ya zo ƙarshe, wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sannan a halin yanzu ma in muka duba, labaru na nuni da cewa ko ma Papa Roma Leon XIV a halin yanzu ya yi tattaki, shi ma ya je wannan ƙasa ta Turkiya na jinjina wa Recep Tayyip Erdogan akan ƙoƙarin da yake na shiga tsakani game da yaƙin da ake wato a ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Sannan kuma daga wannan ƙasa ma zai je Lebanon na ganin cewa wato ya shiga tsakani ko ya tattauna da wato shugabanni ko hukumomi na wannan ƙasa akan wato ainihin abin da suke fuskanta na yaƙi da sauransu. To kin ga duk jinjina wa wasu ƙasashe ake na wato ƙoƙarin da suke a koda yaushe. To muna fatan dai wannan karon abin ka iya yin tasiri, domin gaskiya an daɗe ana ruwa kuma ƙasa na shanyewa. Da fatan wannan karon fitowan da Vladimir Putin ya yi zai wato ainihin mutunta wannan fitowa, ba kamar yadda yake a kwanakin, yadda yake wato a watannin da suka gabata ba. Zai fito zai ce zai shiga, amma kuma ba ganin wato tasirin al'amarin. Wala Allah wannan karo Amurka za ta yi farin ciki idan ya amince, ko in ce wato Volodymyr Zelensky na Ukraine zai yi lale marhaba akan wato fitowan da ya yi da kuma amincewar da zai yi a tsagaita buɗe wuta. Allah Ubangiji ya sa a dace.
Amin summa amin. Fatanmu kenan a koda yaushe, domin idan ƙasashenmu na duniya na cikin tashe-tashen hankula, ba mu da mu ma kwanciyar hankali. Allah ya kawo mana ɗauki. Barista Yaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da abokan arziki a duk inda suke a faɗin duniya, muna gaishe su. Ƙarin bayani kaɗan akan ainihin wato abun da ya faru jiya ko kuma rashin da muka yi jiya.
A Najeriya, musamman a jihar Bauchi, ainihin wato an tabbatar da Sheikh Sharif Ibrahim Saleh shine zai jagoranci sallan jana'iza na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, bisa cika ainihin wasiyar da ainihin wato shi shehin ya bar ma 'ya'yansa. Kuma an canza gurin jana'iza. Da an ce za a yi sallansa a masallacinsa, musamman a sabon masallacin da aka buɗe ba da daɗewa ba wanda ya gina a gidansa. To ya kasance cewar saboda yadda ake ganin dubban mutanen da suke shiga garin Bauchi tun jiya daga ƙasashe daban-daban, kama da wasu jihohi daga Najeriya, yanzu an canza filin sallan ɗin, wato filin tunawa da Sir Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi, babban filin idi na jihar Bauchi. To a nan za a gudanar da sallan idinsa. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, ya ba da sanarwar cewar yau jihar Bauchi babu aiki, ya ba da hutu a yau kenan, ya kasance cewar domin a ba jami'an gwamnati damar halartar wannan jana'iza. Daga cikin manyan baƙi akwai ainihin wato su Alhaji Atiku Abubakar da sauran gwamnoni da dai sauran manyan baƙin da za su halarci wannan jana'iza. Kuma ya kasance cewar a yau ana maganan cewar hatta na masauki su otel-otel ma sun cika ko a jiya, tun jiya. Yanzu an ce yanzu haka mutane ainihin ko inda za su yi parking motoci sai a fili, wasu kuma ana ba su shawara duk wanda bai samu gurin sauka ba to ya kwana a ainihin wato a cikin motarsa inda ya samu inda ya aje mota. A hali yanzu haka ana magana yau da safe guraren sauka otel-otel ainihin har sun riga sun cika. To muna fatan cewar insha Allah, Allah ya ji kanshi, Allah ya bashi, Allah ya gafarta masa. Duba ganin cewar yadda ainihin ya kwashi tsawon shekara kusan 100 yana ainihin wato wa'azi, wato kusan shekara 70 da wani abu yana wa'azi, shekara 100 da a raye a duniya. Muna fata Allah ya ji kanshi, kuma Allah ya sa wannan jana'iza a yi ta lafiya, a gama lafiya, saboda irin ɗumbin jama'an da ake ganin alama za su halarci wannan jana'izan ɗin.
Madalla, amin summa amin. Fatanmu kenan Allah ya jiƙa dukkanin wani musulmin duniya baki ɗaya, mu kuma Allah ya kyautata ƙarshenmu. Za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, inda za mu tattauna ne akan wato game da wato nufi ko kuma na ce dakatar da wato ƙasar Afirka ta Kudu da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi. Shugaban Amurka dai Donald Trump ya sanar a ranar Laraba da cewa ƙasar Afirka ta Kudu ba za ta halarci taron G20 na shekara ta 2026 da za a yi a Miami ba, da wato da kuma dakatar da duk wani tallafin da Amurka ke bayarwa ƙasar ɗin. A cewarsa, gwamnatin Afirka ta Kudu ta ƙi miƙa ragamar wato shugabancin ƙungiyar G20 ga wakilin Amurka bayan taron na Johannesburg, wanda Amurka ba ta halarta ba. Donald Trump ya ƙara da cewa wannan matakin ya biyo bayan zargin cin zarafi da korar manoma farar fata na African da a Afirka ta Kudu. Waɗannan tuhume-tuhumen dai na da nasaba da gwamnatin Afirka ta Kudu da masu sa ido na ƙasa da ƙasa. Shugaban dai ƙasar Afirka ta Kudu, Cyril Ramaphosa, ya kira wato kalaman na Donald Trump da cewa abin takaici ne kuma bisa bayanan ƙarya. Ya fayyade cewa an miƙa kayan aikin shugabancin ƙungiyar G20 ga wani jami'in Amurka a ma'aikatan hulɗa da ƙasa da ƙasa ta Afirka ta Kudu. Duk da rashin halartar wakilin, wato wakilan Amurka, Ramaphosa ya nanata cewa Afirka ta Kudu za ta ci gaba da taka rawar gani a taron G20 da kuma kare ra'ayoyin jama'a a ko ta ina a ƙasa. Idan ba mu manta ba, a watan dai Mayu, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙalubalanci dai Cyril Ramaphosa da Afirka ta Kudu kan wato zarge-zargen kisan kiyashi kan fararen fata a Afirka ta Kudu, inda aka sa wato aka saka kunne da kuma bidiyoyi domin ganin yadda abin al'amura ke wakana a wannan ƙasar. Inda Ramaphosa shi ma ya yi watsi da zarge-zargen, inda ya ce mafi yawan mutanen da aka fi kashewa a rikice-rikice a ƙasar baƙaƙen fata ne. To dai kun ji wannan bayani ko kuma batu da za mu tattauna tare da abokan aikina, yadda a ko ta ina dai Donald Trump yana so wato ya musguna ma shugabannin ƙasashen Afirka. Idan muka duba muka gani, yanzu ba ta ƙasar Najeriya ba ce, kuma yanzu ya koma kan wato ƙasar Afirka ta Kudu, inda ake ganin cewa dukkanin kuma wasu tallafin da ake ba ma ƙasar Afirka ta Kudu za a dakatar da ba da wannan tallafin. Abdulaziz Garba, ya kake ganin wannan al'amari na dakatar da wato Afirka ta Kudu daga ƙungiyar G20, wanda kuma ake ganin cewa a gaskiya Afirka ta Kudu ta taka muhimmiyar rawa a wannan ƙungiyar, wanda a gaskiya kuma taron da aka gudanar an ga cewa ta yi iya ƙoƙarinta na ganin cewa komai ya wuce lafiya? Ya me za ka yi faɗa akan wannan batu?
To, shi yasa ko da yaushe mukan yi kira ya zamana cewa ƙasashen nahiyar Afirka sun dogara da ainihin abin kansu, ya zamana cewa ko da tarurruka ne wanda ya jibanci ƙasa da ƙasa, ya zamana cewa mu ma muna da wata ƙungiya wacce wato muke alfahari da ita, wacce a yanzu haka nan ba za mu ce babu wata ƙungiya ba. Akwai Ƙungiyar Tarayyar Afirka wacce muna alfahari da ita, amma kuma a halin da ake ciki a yanzu, idan ka duba ita wannan ƙungiya, kusan za mu iya mu ce ta mutu, kusan ba a jin ta ma kwata-kwata, kamar tana nan kamar ba ta na tsawon shekara da shekaru. To kin ga kusan abu ne da yana kawo wa ƙasashe a nahiyar Afirka koma baya, wanda da ya zama na cewa ana zama akai-akai, koko ana mutunta wasu dokoki, koko ana zama wato ana shirya tarurruka kamar yadda ya kamata, ko ana taimaka wa juna tsakanin ƙasa da ƙasa nahiyar Afirka, to bana tunanin za a samu wato ainihin tashi-tashi hankula, koko za a fuskanci durƙushewar tattalin arziki, abubuwa makamantansu. To gaskiya taron G20 an riga da an yi, an gudanar da taron G20 kuma ya riga da ya wuce, wanda kamar yadda muka sani a birnin Johannesburg a ƙasar Afirka ta Kudu, wanda kuma taro ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Kuma abin da ya kamata a duba, taro ne kusan za mu iya mu ce ya kafa tarihi. Me yasa ya kafa tarihi? Saboda idan ka duba, Maimuna Abdullahi, karo ne na farko da ake gudanar da wannan taro a nahiyar Afirka. Ba taɓa gudanar da wannan taro ba, wannan ne karo na farko. To me yasa shugaban ƙasar Amurka bai halarci wannan taro ba, ko bai ma aika wakili ba? Wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mambobi na wannan ƙungiya ta G20 suke Allah wadai, suke tofin alatsini na ganin cewa wato yadda ainihin shugaban Amurka, ko in ce gwamnatinsa, ba ta halarci wannan taro ba. To a ko da yaushe shugaba Donald Trump muna ganin take-takensa ga wasu ƙasashe a duniya, ba ma nahiyar Afirka ba kaɗai. Yana duk iya ƙoƙari na ganin cewa wato yana shi kusan uwa ne a duniya gabaki ɗaya, kasancewa wannan ƙasa ta Amurka tana da ƙarfin tattalin arziki. To bara ya yi ƙoƙari na ganin cewa wato yana nuna wasu ƙasashe 'yan yatsa, yana taƙama, yana tinƙaho, yana wato cika, yana batsewa, yana duk iya ƙoƙari na ganin cewa shi fa shin ɗin ne. To idan ka duba da duk rashin kasancewar shi a wannan taro, Maimuna Abdullahi, hakan bai hana ya ƙaƙaba ma wannan ƙasa ta Afirka ta Kudu takunkumi ba. Ƙasar Afirka ta Kudu, kamar yadda muka sani, ina ga kwanakin mun tattauna na musamman akan abubuwan da suka ƙaddamar, tsare-tsaren da suka ƙaddamar a cikin wato wannan taron da suka yi na wato G20, wanda daga cikin tsare-tsaren akwai hana wato kwararan baƙin haure a cikin wato ƙasashe, musamman nahiyar Turai, da kuma wato yadda za a yi ya zama cewa an kafa wasu sabbin tsare-tsare ga wasu ƙasashe, musamman nahiyar Afirka, na ganin yadda za a yi ya zama cewa ko da za su ɗauki bashi na rance ko na kuɗaɗe a wasu ƙasashe, lamuni, abubuwa makamantansu, ya zama cewa an ɗan musu rangwame, an ɗan ƙoƙari na ganin cewa an saurare su, na ganin wato ainihin an yi musu wato sassauci idan ma za su ɗauki wannan bashi, ya zama cewa an ɗan wato yi musu sassauci, sun ɗauki wannan bashi kuma sun biya wa ƙasashen su biyan buƙata, abubuwa makamantansu. To kin ga duk tsare-tsare ne wanda an ƙaddamar, an fitar da ajanda masu matuƙar muhimmanci a wannan zaman da aka yi na taron wato ainihin G20 a Johannesburg. To amma duk wannan kusan za mu iya mu ce bai kama hankalin shugaba Donald Trump ba. Yau ya fito ya faɗa a hukumance, musamman ina ga a shafinsa na Truth Social, a shafinsa na sada zumunta, ya yi wannan sanarwa, wanda ya fito a hukumance ya bayyana cewa to tun da haka ne shi bai zai ainihin amince, wato ya cire wannan ƙasa ce ta Afirka ta Kudu daga cikin jerin ƙasashen da za su halarci taron da za a yi, wannan taro na G20, wato wanda za a yi nan zuwa gaba shekara mai zuwa 2026, wanda a cikin ƙasarsa za a shirya wannan taro, musamman babban wato musamman a Miami, Florida, wannan ƙasa ta ainihin Amurka, wanda shi yake ganin cewa wato tun da ita wannan ƙasa ta wato Afirka ta Kudu bata mutunta ita wannan ƙasa ta Amurka ba. Saboda me? Saboda ainihin akwai dama abin da dama yana jira ya gani, musamman a ƙarshen wannan taro. Maimuna Abdullahi, taro ne wanda shi dama a cikin tasa manufar, koko za mu iya mu ce kusan wato yarjejeniya Ya yi tsakaninsa da ainihin Cyril Ramaphosa, shugaban wannan ƙasa ta Afirka ta Kudu, ta yadda idan an zo rufe wannan taro akwai wani wakili, tun da dai Amurka ba ta halarta ba, to wakili ne wanda shi wakili, wato wakilin ainihin ofishin jakadanci na Amurka da ke ainihin wannan ƙasa ta Afirka ta Kudu, wanda shi zai riƙe ragamar shugabanci wannan ƙungiya a yayin da za a rufe wannan taro. To shi wannan wakili, Maimuna Abdullahi, tun lokacin da aka ƙaddamar da wannan, aka fara wannan taron, ina wannan wakili yake? Ina waɗannan wakilan na Amurka suke? To kin ga duk abubuwan da ainihin shugaba Donald Trump bai yi la'akari da su ba. Babu yadda za a yi a ce muna nan muna da ƙungiyar mu, Maimuna Abdullahi, mu kaddara cewa ni ne shugaban wannan ƙungiya, babu yadda za a ce ban halarci wannan taro ba, wa taron da ana yi akai akai, ya zamana cewa kuma ni zan kuma kafa ma wannan wato ƙungiya takunkumi, saboda ni ne wato ainihin shugaban wannan ƙungiya, ni ne wato kusan zan iya ce kashin bayan wannan ƙungiya. Abu ne da kusan mu baya kama hankalin mu. Shi yasa ko da yaushe ya zamana cewa ƙasashe a nahiyar Afirka ko shugabanni a nahiyar Afirka ya zama cewa sun farka daga baccin da suke, kuma ya zama cewa an tsoge ɗamara. Idan za a gudu tare, ya zama cewa an gudu tare kuma a tsira tare. Abu ne da kusan wato yana kawo mana koma baya ƙasashe na Afirka. Kan wannan al'amari, mai magana da yawun shugaban wato Afirka ta Kudu, Cyril Ramaphosa, mai magana da yawunsa ya fito ya yi martani akan wannan al'amari, ya fito ya nuna bacin ransa, kuma abin da ya faɗa suna kama hankali, abubuwa ne masu wato masu muhimmanci, wanda yake cewa ƙasar Afirka ta Kudu cikakkiyar mamba ce a cikin wannan ƙungiya, kuma tana aiki, tana aiki 100%, kuma wato tana da amfani a cikin wannan ƙungiya. To ya za a ce lokaci guda an waye gari duk ƙoƙarin da Cyril Ramaphosa yake na ganin cewa ya tattauna da ƙasar Amurka, kuma zama cewa Amurka ta kakaba ma wannan ƙasa takunkumi, takunkumi kuma na kin kara wanda zai karya tattalin arzikin wannan ƙasa ta Afirka ta Kudu. Ya za a yi a ce shugaban Amurka ya janye tallafin da Amurka take ba ma wannan ƙasa ta Afirka ta Kudu, tallafin kuɗi, Maimuna Abdullahi, wanda ta dinga tana ba ma wannan ƙasa, kuma ba ita kadai ba ne take ba ma wannan ƙasa. Bayan wannan kiran da shi mai magana da yawun Cyril Ramaphosa yayi, ya kuma bayyana cewa wato an yayi kira ne ma za mu ya mu ce ga mambobin wannan ƙungiya ta G20 ta yadda za a iya zamana cewa wato sun kare ra'ayoyin waɗannan bangarori guda biyu da kuma daidaito tsakanin wato abokan hulɗa da sauransu. Wato yana kira ga mambobin wannan ƙungiya ta yadda za a iya zamana cewa su ma sun fito sun nuna Allah wadai akan hakan. To amma idan ya zama cewa ba su fito ba, Maimuna Abdullahi, kusan za mu ya mu ce koma baya ne ga ƙasashen na Afirka, wanda wallahi ƙasashen Turai idan ba mu yi hankali ba, ba mu yi hattara ba, nan zuwa gaba za a kaddamar da abubuwan da ba shi kenan ba. Ni abin da zan iya faɗa, kusan zan iya ce shugaba Donald Trump dama ce ya samu, kuma lokaci dama yake jira, saboda idan aka yi la'akari akwai lokacin da wato gwamnatin Afirka ta Kudu ta fito a hukumance ta bayyana ta yi yunkurin shigar da ƙara ga ainihin ƙasar Isra'ila, ta yi yunkurin shigar da Isra'ila a cikin kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa.
Farko.
A shekarar, yawa, a shekarar 2023 idan kika duba, ai ta yi ƙoƙarin shigar da ita, kuma mu ma a nan mun ta kira ya zama cewa ai domin har ila yau akwai sammaci akan wato prime minister na wannan ƙasa ta, wato na wannan ƙasa ta Isra'ila, Benjamin Netanyahu, akwai sammacin kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa. To ƙoƙarin da ainihin wannan ƙasa ta yi, wato ainihin Afirka ta Kudu a 2023, shine wato shugaba Donald Trump yake adawa, yake wato nuna bacin rai akan wannan, domin gaskiya gwamnatin sa ta nuna bacin rai akan hakan. To kusan idan aka duba tun wannan lokaci bai ɗauki mataki ba, kuma bai samu damar ɗaukan mataki ba, shine bari ya yi amfani da wannan dama na ganin cewa ya yanke hukunci ko ya kaddamar da wasu takunkumai waɗanda za su kawo ma wannan ƙasa koma baya, musamman ɓangaren tattalin arziki. Shine a yanzu haka al'umma suke Allah wadai. To gaskiya mu muna alfahari da ƙasar Afirka ta Kudu a matsayin ta na ɗaya daga, ko in ce ɗaya daga cikin ma ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka. To kuma babu yadda za a iya zama da cewa wasu ƙasashe suna ci gaba da nuna mana 'yan yatsa. Taron G20 taro ne wanda suke wato yake da matuƙar muhimmanci tsakanin su su ya su, kuma ya ma shugaba Donald Trump ya faɗi abubuwan da ba shi kenan ba, ya faɗi abubuwa na kin karawa, kalaman kiyayya, kalaman ɓatanci akan wato wannan ƙasa ta Afirka ta Kudu. Ya ce ba ta da godiyan Allah, kuma ya bayyana cewa ita wannan ƙasa a halin yanzu wato ainihin bata ma cancanci kasancewa wata ƙungiya na wato ainihin ƙasa da ƙasa, abubuwa makamantansu ba. Ba abin da bai faɗa wa ainihin Cyril Ramaphosa ba. To kin ga kusan za mu iya mu ce mu ne muke ba da kan bori ya kiyawa. Babu yadda za a yi a ce ƙasashe muna nan a nahiyar Afirka, ƙasashe suna nan da dama, kuma muna da ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, kuma ya zama cewa mun kasa haɗa kawunan mu. Hakikanin gaskiya taron na da matuƙar muhimmanci, ƙungiya na da matuƙar muhimmanci. To amma abin da ya fi cancanta a duba shine me ya zama cewa idan ana nan mamba a cikin ƙungiya, kowa ya san matsayinsa. Lallai Amurka tana da ƙarfin gaske a cikin wannan ƙungiya, to amma akwai wasu matakin da idan za a ɗauka Akwai matakan da idan za a ɗauka, Maimuna Abdullahi, sai a duba ainihin shin ya cancanta a ɗauka ko ainihin dalilin da yasa za a ɗauki waɗannan matakan, wato ya cancanta a ɗauki waɗannan matakan, da kuma hujjar da za a kafa, shin hujja ce mai ƙarfi ko ba hujja bace mai ƙarfi? Domin gaskiya abubuwan da Donald Trump yake bayyanawa a matsayin hujja na dalilin da ya ƙi amincewa da sanya wato ƙasar Afirka ta Kudu a cikin jerin ƙasashen da za su zo su halarci taron da za a yi nan zuwa gaba na G7 2026, gaskiya hujjoji ne da ba sa kama hankali, ba sa kan alƙibla, ba sa kan wato ainihin abin da ya kamata ya zama da cewa an yi alfahari da su, ba sa kan gado ko kaɗan. Maimuna Abdullahi, dole ne ya zama da cewa a koda yaushe kiraye-kirayen da muke ba za mu gaji ba kuma ba za mu fasa ba, kuma muna ci gaba da kira ga wasu mambobi a cikin waɗannan ƙungiyoyi, a cikin wannan ƙungiya, idan da so samu, Maimuna Abdullahi, idan akwai haɗin kai ko suna wato buƙatar ci gaban wannan ƙungiya, sai ya zama na cewa a yi ƙoƙari su haɗa kawunan su, wallahi su ƙaurace ma wannan taro. Da ya zama na hakan, da za su ƙaddamar da hakan, domin ya ila yau gwamnatin Afirka ta Kudu ba ta ce uffan ba, ba ta bayyana ainihin ko ta amince ko ba ta amince, ko wai tana irin wato bari a roƙi Amurka da sauransu kamar da wasu ƙasashe suke, ba ta bayyana, ba ta ce uffan akan haka ba. To amma da ya zama na cewa kamar yadda mai magana da yawunsa Ramaphosa ya kira, wallahi ya zama da cewa, Maimuna Abdullahi, su haɗa kawunan su, su ƙaurace wa kai ko da rabi ne daga cikin su, su ƙaurace, su nuna wa wato Donald Trump shi shin ɗin a halin yanzu wato kusan su ma za su iya kare kansu kuma za su iya neman wa kansu ci gaba, abubuwa makamantansu. To abin da muke kira ne a koda yaushe ya zama cewa su ma sun ɗauki mataki akan hakan, domin gaskiya Cyril Ramaphosa ya taka rawar gani kuma kowa ya gani a hukumance, duniya ta gani tun farkon wato wannan taron da aka yi har zuwa ƙarshen wannan taro. Kawai saboda ba ba wa wakilin Amurka ragamar shugabanci a rufe wannan taro, a bikin rufe wannan taro, kawai ka je ka kafa ma wata ƙasa takunkumi wanda ba.
Kuma ka duba ka gani, ya ce ya ba ma wani jami'i, ai abin da ya faɗa shi kenan Cyril Ramaphosa a cikin bayanan da ya yi. Wala Allah dai shine jami'in ne bai bayar ba takardun ɗin ga wato ƙasar Amurka ko kuma Donald Trump ba ne.
To shugaba Donald Trump ai duk wasu labarin da yake wakana, duk wasu abubuwan da yake wakana cikin wannan taro, kun ce a cikin wannan ƙungiya, ya san su, babu yadda za a ce bai san su ba, kuma labaru suna zuwa mishi. Idan kika ga cewa ya yanke wannan hukunci, to lallai ya tabbatar da cewa ba a bashi ba ne, kuma watakila ba yi niyan bashi ba ne. Ni abin da na fi mayar da hankali na shine wato hukuncin da ya yanke ne baya bai cancanci ya yanke wannan hukunci ba, domin ba hujja bace mai ƙarfi. Mu baya kama hankali, bai taba kama hankali. Akwai hujjojin da idan masu ƙarfi ne mun sani, idan kuma ba masu ƙarfi ba ne mun sani. Mu dai muna kira akan wato ƙasashe na Afirka su ci gaba da haɗa kawunan su, kada ya zamana cewa wasu ƙasashe suna ƙoƙarin ƙaƙaba mana takunkumi ba don kuma ba, saboda akan abin duniya, saboda akan wasu wai kuɗaɗen da suke tallafa mana, ya zama cewa za su hau kanmu su yi abin da suka ga dama. Gaskiya ba daidai ba ne.
Madalla, Barista Yaya, ya kake ganin wannan bayani ko kuma labari na Donald Trump ne? A gani na baka ganin cewa wannan zarge-zargen da ya tun watan Mayu, wanda yake cewa ƙasar Afirka ta Kudu ana kashe wato fararen fata, waɗanda wanda ake wato kisan kiyashi kenan, ba gami da wato rashin miƙa takardu ga wato jami'an ko kuma Amurka ba ne ya kai ga wato dakatar da ƙasar Afirka ta Kudu daga wannan ƙungiya ta G7. Ya kake ganin wannan al'amarin?
To, da farko dai Donald Trump zan iya cewa wato kusan yana so ya zama ko kuma ya zama corona COVID-19 a ƙasashen mu a Afirka. Duba ga ganin cewar wato yana ta neman ruguza ko kuma rigima da ainihin wato jijiyoyin ainihin wato bishiyar da take a Afirka da sunan ƙasan Afirka kenan. Da farko ya mai da hankalinsa akan Najeriya, akan cewar ana kashe Kiristoci ba gaira ba dalili. Gwamnonin kudancin Najeriya sun fito sun ce a yankin su Kiristoci ne ke kashe Kiristoci. A arewacin ma ana magana malamai da Kiristocin, wasu duk sun fito sun yi maganan cewar ainihin wato Musulmi ma aka fi kashewa akan Kirista. Magana har yanzu tana nan, tana ƙasa, tana dabo, tana tafiya akan matsalan Amerika da kuma ba matsalan ma wai Amerika ba da Najeriya, a ce matsalan Donald Trump da Najeriya, domin akwai Amerikawa da dama wanda ba su goyi bayan wannan ƙuduri na Donald Trump akan abin da yake so ya yi a Najeriya ba. Da farko, mafi akasari kullum ni ina maku maganan fa, kullum ina cewa ni wani lokacin bana ganin laifin Donald Trump, saboda yana da kyau ya kasance cewar mu shugabanninmu mu yi koyi da ainihin wato Irin aƙida da kuma wato wannan ɗin Donald Trump. Saboda menene? Shi fa har izuwa gobe shi fa kawai shi fa Ba'Amirke, Ba'Amirke. Shi fa ɗan uwansa ɗan uwansa, shi fa Bayahude Bayahude. Shi har izuwa gobe shi kansa ya sani. Me ma'anan kansa ya sani? Ƙasarsa ya sani da al'ummansa, ya yi da kuma kare addininsa. To kun ga wannan shine ake magana da kishin cikin gida da kuma kishin addini da kishin wato me ake kira kishin ƙasa da kishin wannan yake yi. Kuma ina ga Allah ya bashi fawa da ainihin wato ƙarfi da kuɗi da komai da komai na wanda zai iya magana duniya ta ji shi. To kun ga ya zai ainihin wato America da kuma addinin, 'yan addininsa a duk inda suke a faɗin duniya, da kuma Turawa 'yan Amerikawa ko kuma danginsa a duk inda suke a faɗin duniya, za a yi ainihin wato ya kare haƙƙinsu, ya kare mutuncinsu, ya kare aƙidansu. Shi ƙoƙarinsa kenan, ya kare aƙida da mutuncin ƙasar Amerika, wannan ɗinsa kenan. To kun ga ni a wani ɓangare bana ganin laifinsa. Saboda menene? Saboda ainihin wato kishin kansa da aƙidansa da addininsa da yankinsa da ƙasarsa da yake yi. Koma bayan mu mun zamanto cewar kowa nafsi nafsi, kowa ta kansa yake yi. Ba mu da kishin kanmu, ba mu da kishin addininmu, ba mu da kishin aƙidar mu, ba mu da kishin ƙasashen mu, ba mu da kishin yan uwanmu, ba mu da kishin yankin mu. Duba ga ganin cewar yau a Gaza, yau yanda ake kisan kiyashi, ake ruguza al'umma. Yau in a ce ƙasan Gaza Kiristoci ne majority, ƙarya ne a ce ya kasance cewar ƙasan Gaza ta kasance irin hakan nan ba tare, sai dai duk inda ƙarfin Amerika ya ƙare, dai ya ƙare, amma ba za su taɓa bari ba. Mu ko muna da masu ƙarfin wanda za su ɗaga kai a ji, amma babu wanda ya iya magana. Saboda me? Saboda ba mu da kishin kanmu, ba mu da kishin al'ummarmu. Abu na biyu, ƙasan Amerika ko a ce Donald Trump ya yi maganan addini, matsalan addini a Najeriya, Africa, South Africa, kuma yana maganan cewar launin fata da kuma wai kashe Turawa. Mafi akasari kowa ya san Nelson Mandela shine ya yaƙi Turawa, kuma shine ya ainihin wato ya zama ɗan gwagwarmaya har yanda ya kasance cewar Afirka, baƙaƙen fata suka karɓi mulki a South Africa, wanda yake kuma kowa ya sani a South Africa, bayan a ce Najeriya, su ne jigogi a ƙasan Afirka. Najeriya, a ce Misira, Egypt, a ce South Africa, ƙasashe biyu, uku, huɗu nan, ko da Morocco za a iya sata a ciki, su ne jijiyoyi a Afirka, kuma su ne suka fi kowane ƙasashe a Afirka ƙarfi, tattalin arziki da yawan al'umma. Yau idan aka ce yau wannan ƙasashen an ruguza su, to gaba ɗaya ƙasan Afirka ta ruguje, kuma burinsa kenan. Yau idan kun duba kun ga hana Afirka ta Kudu da wa menene wani zuwa taro da sauransu da dai wasu abubuwa, wanda yake kuma ƙasar Afirka ta Kudu tana ɗaya daga cikin ainihin wato membobi a cikin wannan ƙungiyar nasu. To ba wannan abu ne wanda ya fito fili, wanda ko kuma kowa ya san ainihin wato irin wato gaba da kuma son wulaƙanta ƙasan Afirka, ƙasashen Afirka da Donald Trump yake da shi a ainihin wato a zuciyansa. Wannan shine wato ƙalubalen da mu ba mu da kishin kanmu. Baƙi ɗan Afirka, ɗan asalin Afirka ya zama shugaba a Amerika, me ya tsinana ma garinsa ma? Me ya tsinana ma asalin garin ubansa, garin babansa? Me ya tsinana ma yankinsa? Me ya tsinana ma ƙasashen Afirka 54? Barack Obama ba abun da ya tsinana musu, ba abun da ya musu. Duba ganin cewar shi kuma wannan duk inda Bature, musamman Baturen Bayahude, inda yake a duniya, to zai ƙoƙarin kare shi da kare mutuncinsa. To kin ga wannan ƙalubale ne ga ƙasashen mu Afirka. Yanzu yana da kyau ya kasance President of Nigeria, Bola Ahmed Tinubu, da shi Ramaphosa na South Africa, ya kamata a ce su yi ƙoƙari su haɗa kansu a matsayinsu na manyan Afirka, su yi ƙoƙari su haɗa kansu yanda za su dunƙule su zama ɗaya, su fahimci ainihin wato makircin Amerika, su fahimci kuma Amerika, Donald Trump, makircin Donald Trump a kansu. Kuma ya kamata su fahimci ainihin Donald Trump me suke so, wani irin buri yake da shi a kansu, domin ainihin wato su tunkari wannan buri domin su hana shi samun nasara. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Amma Donald Trump, idan aka duba aka koma ɓangare, wani ɓangare, ni fa ina gaya maku, ni bana ganin laifinsa. In muna so ma mu shugabanninmu in suna da Hankali, suna da kishi, ya kamata su yi koyi da shi, ya kamata su yi koyi da shi. Saboda menene? Kishin ƙasansa da kishin al'ummansa. Yau ɗan Kamaru ko ɗan Najeriya ko ɗan South Africa wata ƙasa za a yi mashi abun da aka ga dama, za a wulaƙanta, za a kashe shi, ba ku isa, ba za ku iya buɗe baki ku yi magana ba. Amma su ba ku isa ku taɓa nasu ba, ba ku isa ku yi wannan. Kuma in share wuri zauna ne, sun zo sun share, sun ƙwace ƙasashen gonakin baƙaƙen fata a Africa, South Africa. Sun yi abun da suka ga dama. Yanzu baƙaƙen fata sun samu 'yancin su. Yanzu ana so, yanzu yana so yanzu Turawa su ƙara samun ƙarfi a South Africa. Kuma su yana so baƙaƙen fata su koma bayi kamar da, yanda ainihin wato da kamin su Nelson Mandela. To yana da kyau ya kasance Afirka mu yanzu mu haɗa kanmu in mun ga dama. In ba mu ga dama ba, in mun kasa kuma, to Donald Trump ya yi abun da ya ga dama kamin tenuwansa ta biyun nan ta ƙare ya tafi, shine kawai.
Madalla, Hadizatu Isa, wani ƙarin bayani zaki yi akan wannan batu na Donald Trump, yadda yake caccakan? Musamman ni nake gani zan da dogara ne da ƙasashen Afirka, domin tun daga Najeriya ga kuma Afirka ta Kudu, wanda muke ganin cewa waɗannan ƙasashen a Afirka ta Kudu gaskiya kamar Najeriya muna alfahari da ita, ƙasa ce za mu ce kamar uwa. Sai kuma Afirka ta Kudu lokacin wato yaƙin Isra'ila da kuma Hamas, mun ga yadda ita ta fara shigar da ƙara a Afirka, wanda take ganin cewa abin da Isra'ila take ma Hamas ba daidai ba ne. Sai kuma yanzu gashi cikas da Afirka Donald Trump yake so ya kawo musu na ganin cewa an dakatar da dukkanin wani tallafi da kuma wasu abubuwan da ake ba ma wannan ƙasar. Me za ki faɗa?
To, tun dai da shugaban ƙasar Amurka, zan ce Donald Trump, ya sake ɗarewa akan kujerar mulki na ƙasar Amurka, yake ta zargin ƙasar Afirka ta Kudu da kisan gilla ga su Afrikaners, wanda muka san cewa da Turawan da suke zaune a can ƙasar Afirka ta Kudu. Ya manta cewa abin da ya faru a baya a wannan ƙasar ɗin, wanda a halin yanzu yake zargin wato baƙaƙen fata ne suke gallazawa su fararen fata. Waɗannan Afrikaners da yake kiransu wasu Turawa ne, 'yan asalin Turawa tun da daɗewa suka kasance a wannan ƙasar ta Afirka ta Kudu. Sun kasance 'yan Turawan yamma, yanda wato suka haɗa da ƙasar Netherlands da Jamus da kuma Faransa, waɗanda suka haɗu suka zama ɗaya a wannan ƙasar ɗin, wanda a shekara ta 1900 da ina ga 48 da suka samu ƙarfi a wannan ƙasar, suka dinga wato su suka dinga mulki ga gwamnatin ƙasar ɗin, suka dinga musu barazana har ya kai ga a wannan lokacin ɗin suka ƙirƙiro da apartheid. Domin kowa ya san apartheid, wanda ya sanya rarrabuwar wato kawuna da ƙin jinin jinsi, ƙin jinin wato baƙar fata a wannan ƙasar ɗin, ƙin jinin baƙar fata zan ce a wannan ƙasar ɗin. To kin ga a wannan lokaci ɗin wani irin musguna ba yi wa baƙaƙen fata a ƙasar Afirka ta Kudu ba. Menene ba su gani ba? Zaɓe ma hakan na ba dinga ba su dama ba, sai a lokacin da aka ba su damar, baƙaƙen fata aka ba su damar zaɓe a shekara 1994. A wannan lokaci ɗin aka kawo ƙarshen wannan apartheid ɗin, wanda shi Nelson Mandela marigayi, wanda a wannan lokacin ɗin a jam'iyyar ANC ya lashe zaɓe ya kasance shugaban ƙasa. A wannan lokacin ɗin aka kawo ƙarshen apartheid a ƙasar Afirka ta Kudu. Me yasa baya maganan wannan? Me yasa baya waiwayawa baya, yake kawo wata maganan da ba kai ba gindi, maganan da ya san cewa shi kanshi ba shi da gaskiya? To wannan ne yake sanya cewa yana faɗa tun da Nelson Mandela ya hau ragamar mulki tun baya-bayan nan, wato shi a nashi nufin ya so a ce har ila yau Turawa ne za su mulki ƙasar Afirka ta Kudu. Har ila yau Donald Trump haushin da yake ji, wato baƙaƙen fata ne suke mulki a wannan ƙasar ɗin. Shi a nashi nufi ɗin, domin baya so ya fito fili ne, yana so a cewa har ila yau ƙasar Afirka ta Kudu ita ce za ta mulki wato wannan ƙasar ɗin, fararen fata su za su mulki wannan ƙasar ɗin. To ya ga cewa ba hakan ba ne, shine abin yake bashi haushi. Shi yasa za ki ga cewa yake jin haushin wannan ƙasar ɗin, wanda yake nunin cewa Afirka ta Kudu wai bata taka rawar gani ba, ko bata nuna wani abin da zai sa ta wato jagoranci wata ƙungiya kamar ta G20 ba. Kin gani Cyril Ramaphosa har ila yau a taron da aka yi a ƙasarsa, shugaban ƙasar ɗin ya ƙi gabatar, ko kuma in ce ya ƙi baimawa Membobi ko in ce gwamnatin Amurka ragamar wato mulki na wannan ƙungiyar ɗin ta G7. To kin ga shi yasa a wannan karo shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shi ya cire wato wannan ƙasar ɗin na kasancewa a taron G7 da zai gudana a can ƙasar Amurka, musamman ma a Miami a shekara ta 2026. Yana ganin cewa Afirka ta Kudu wato kamar ba ta da ƙarfi ne, ba ta da kuzari, ba ta da daman da za ta iya kasancewa a wannan ƙungiyar ɗin saboda kisan gilla da musgunawa da take ma waɗannan Afrikaners, wato fararen fata kenan. Abin Donald Trump ne, kamar yadda na faɗa a cikin kwanakin nan, tun da ya hau ragamar mulkin nan sai yana nuna ma baƙaƙen fata ƙin jini, yana nuna cewa baƙaƙen fata ba su iya komai ba. Shugabanninmu a nahiyar Afirka na ƙasashe daban-daban suka kai mai ziyara, haka wato yanayin sai dinga nuna kamar wato ya dinga nuna yin reni a tsakaninsu, har wani ɗaya daga cikin shugabannin ɗin ya yi magana Ingilishi, da ya ji haka wai yana tambayan shi a ina ya je koyi Ingilishi da sauransu dai. Zai ga haka ya yi wa ƙasar Burkina Faso. To a yanzu maganar da ake, shi Donald Trump ɗin ya bai ma waɗannan turawan ƙasashen Afirka ta Kudu damar shiga ƙasarsa, wato domin kamar 'yan gudun hijira, ya ba su damar ta jirgin sama ma ake ɗura su a ƙasar Afirka ta Kudu, ya ba su damar tafiya ƙasar Amurka domin su zauna. To kin ga yanzu yana so ya haddasa wani yaƙi ne a wannan ƙasar ɗin tsakanin baƙaƙen fata da kuma fararen fata. Yana so ya nuna cewa ƙarara ma idon duniya cewa ana musguna wa fararen fata a ƙasar Afirka ta Kudu, bayan ba haka ba ne. Kamar da ya so a Najeriya ya haddasa rikici tsakanin wato waɗanda ba musulmai ba da kuma musulmai, ya so ya haddasa rikici. To amma da Najeriya ta nuna cewa tsintsiya maɗaurinki ɗaya, wato sun haɗa kawunansu wajen tinkaran Amurka, wajen tinkaran Donald Trump, suka yi mai bayani kuma suka fito, galibinsu suka fito suka nuna cewa abin da Donald Trump yake faɗan ba haka ba ne, saboda ana ganin yadda waɗannan 'yan ta'addan suke garkuwa da musulmai ma suka fi garkuwa da su, saboda abin ya fi faruwa ne a arewacin Najeriya. To kin ga cewa har ila yau da shi dai ba abin da yake so, burin su ɗaya ne kawai, ya san yadda zai musguna wa baƙaƙen fata. To sai dai a yanzu ya manta cewa abubuwa sun ci gaba. An ci gaba a fannin ilimi, an ci gaba a fannin siyasa a Afirka, an ci gaba a kowane fanni a Afirka. Wannan abin ne da har yanzu Donald Trump bai farga ba. Yana ganin cewa kamar mulkin da ake a Afirka kamar a da ne. Mun san cewa akwai wasu abubuwan da har ila yau da shugabannin Afirka sun gaza. To amma abin da ya bai lura ba har ila yau, yana ganin cewa har yanzu dai shugabanninmu suna nan kamar waɗanda suke a can baya. Kwanakin baya so ya tafka ma Kyaftin Ibrahim Traore, ai shi ma sin da ya yi masa da ya hana ma mutane visa, shi ma haka ya hana shi visa. Kuma daga baya ma ya ce me yasa su idan zaka tafi can dole na ko wani ɓangaren dole ne sai ka koyi Ingilishi. Shi ma ya ce me yasa idan suka zo ƙasar in dole ne sai sun koyi Hausa ko Fulatanci ko kuma Faransa. To kin gani ya ga cewa a yanzu yana tinkaran jaruman shugabanni ne, Bola Ahmed Tinubu. To muna jiran dai amsan da zai bashi dangane da amincewa ko da zai taimaka masa da makaman yaƙi da kayan leƙen asiri. To Cyril Ramaphosa za ki ga cewa shi ma ila yau yana kan bakansa, bai nuna gazawa a gaban Donald Trump ba, bai nuna fargaba ba, bai nuna komai ba, ya nuna jarumtansa a gaban Donald Trump, saboda ƙasashe da dama sun goyi bayan shi, ƙasashe da dama masu sanya ido na ƙasa da ƙasa sun goyi bayan ƙasar Afirka ta Kudu, sun goyi bayan Cyril Ramaphosa. To kin ga har ila yau Donald Trump yana ba ma kansa duniya ido, yana ba ma kansa kunya idon duniya, kamar yadda faɗa aka samu wato faɗa tsakanin Isra'ila da Gaza, me yasa bai fito yayi magana dangane da kashe yaran da ake yi ba, kisan gillan da aka yi ma yara ƙanana da suka dinga mutuwa da yunwa, me yasa bai fito ya faɗa ba? Wato shi nashi ne kawai Turawa, kawai Turawa zai kare shi, babu ruwan shi da baƙaƙen fata da kuma musulmai. Wannan ka ya nuna ƙiriri ga halin da yake ciki. To mu dai Allah ya ɗora mu bisa kan Donald Trump a nahiyar Afirka, saboda duk za mu ga cewa abin da muke yabawa shugabanni a yanzu da suke tunkarar su, ba su nuna gazawa a gabansa ba, sun nuna jarumta, sun nuna masa cewa kamar yadda yake shugaba ƙasarsa, su ma haka suke na a matsayin shugaban ƙasashen su. Saboda haka ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen tinkaran shi. To kin gani, mu dai fatan mu shugabannin mu su ci gaba da buɗe idanuwansu wajen tinkaran waɗannan shugabannin mulkin mallaka, domin nuna musu cewa su ma a halin da ake ciki a yanzu suna da hanyar da za su bi su kawo ci gaban ƙasashe su, duba da cewa su ma ƙasashen Turawan ɗin suna zuwa ɗibar Arzikinmu a nan ƙasashen Afirka wanda yake bai su daman ci gaba a ƙasashensu. To fatanmu Cyril Ramaphosa ƙasar Afirka ta Kudu, fatan alheri ga kuma ƙasashen nahiyar Afirka baki ɗaya.
Madalla, an dai yaba ma ƙasar Afirka ta Kudu yadda ta gudanar da wato wannan taron koli na ƙungiyar G20 a Johannesburg, wanda ake ganin cewa karon farko ne, amma a gaskiya ta taka muhimmiyar rawa na ganin cewa wannan taron ya tafi daidai kamar yadda ake buƙata a wannan shekara ta 2025. Fatanmu Allah ya kawo ɗauki, Allah kuma ya kawo sauƙi ga dukkanin ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Injiniya Adamu Sado, za mu je mu saurari Hadizatu Isa ɗauke da Sirrin Gida idan kun shirya.
Masu kallo, barkanmu da isowa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Kamar a koda yaushe muna ba ku damar aiko mana da naku ra'ayoyin bayan na kammala karantawa. Ga Sirrin Gidan yau dai, Sirrin Gidan a taƙaice ne. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikum salam. Ina tare da mijina shekaran mu 4 bai sadu da ni ba. An ce mace aljana ce ta aure shi. An yi magani har an gaji, shine nake neman mafita. Shin in nemi saki ne don gudun faɗawa halaka? Alhamdulillah, Allah ma ya sani na yi iya ƙoƙarina. To ga Sirrin Gidan. Wannan baiwar Allah take cewa shekaru 4 kenan ba su sadu da mai gidanta ba.
Shekara.
Wanda shekaru 4. To shine take cewa an ce aljana ce ta aure shi. An yi magani, an yi magani har an gaji. To take buƙatar shawara a yanzu, ta nemi saki ne ko kuma yaya, saboda ta iya bakin ƙoƙarinta wajen jurewa. Take buƙatar shawarwari daga gare ku.
Madalla. 'Yan uwa, da fatan dai kun dai ji wannan Sirrin Gida a taƙaice. Barista Yaya, sai ka ba ma 'yar uwa shawara ko? To ya kake dariya?
So,
4 ans. Beaucoup. C'est beaucoup. Ce ba aure ba.
To, 'yar uwa, da farko dai abun tambaya nan, tun da kuka yi auren shekara 4 kenan bai taɓa ki ba? Ko kuma a'a, da an soma ne daga baya aka bari? Wannan abun tambaya ne a kai. Duba ganin cewar ba wani wata damuwa da ya kamata a ce a duba. Wala Allah yana da ciwon sanyi, wala Allah kuma in ma har aljanan ce ta aure, shin yana mafarki? Ai idan yana yawan mafarki ya sadu da mace ko da wani lokaci, to shine zai cire mai sha'awar mace. In kuma a wajen mace 'yar adam ya je, zai kasance cewar bayi da fawa, bayi da sha'awa, bayi da ƙarfi, ba zai iya ba ma. Wannan shi ma abun tambaya ne, shin yana yawan mafarkin cewar ya sadu da mace? A nan ne da irin wannan abubuwan ne za a gane cewar aljanan ce ta aure shi misali. Haka zalika, ko kuma a'a, baya wannan mafarke-mafarken din, kawai shi dai bayi da sha'awa, bayi da ƙarfi, ya zama kamar logoni. To wannan ya kasance cewar ba shi da lafiya ne, yana da wani abun da ake kira da me ake kira wato chronic infection, wato infection ya riga ya cinye wannan ɗinsa, ya cinye, me ake kira, amaransa, ya riga ya cinye shi, ya gama da shi, jijiyoyin wannan ɗinsa sun riga sun lalace, ya kasance cewar ya zamanto kaman wannan, bayi da fawa sam, kaman logoni, bayi da fawa sam, kuma bayi da sha'awa, bayi da wannan. Yana da A'a, ya yi mutuwan kwando ba, shine ake kira ya yi mutuwan, ake kira ya yi mutuwan kwando.
Logoni.
Kin san kwando? Abin da ake sa tumatir a ciki, za ki ga ƙasan ya ruɓe, saman kuma ya
ruɓe. Ta sani, ta san kwando.
Saman kuma yana nan da kyau. To kin ga mafi akasari a ce ya yi mutuwan kwando, to hakan din ne. 'Yar uwa, a gaskiya kin yi ƙoƙari kuma kin yi haƙuri, ke jaruma ce, kuma ba abin da za a ce maki. Ni ba zan ce maki ki ƙara haƙuri ba, ki nemi mafita. Mecece mafita? Idan zai je ya nemi magani, je ya nemi magani.
Idan kamar abin da na faɗan nan, ya kamata in kina sauraron mu ki tambaye shi, yana yawan mafarke mafarke ya sadu da mace, to ku yi ƙoƙari ku nemi maganin iska da maganin sammu. Kuma magungunan iska da magungunan sammu suna nan a Medical Islamic Center, asibitoci na musulunci na gargajiya suna nan, ku je ku nema, za ku samu, kuma in Allah ya yarda zai warke. Idan kuma baya wa'annan mafarke mafarken, to ya zama dole ya je ya nemi a ɗora shi akan treatment na infection, na sanyi, a ɗora shi akan wannan. Kuma in Allah ya so ya yarda da wannan a yi treatment ɗinsa, to zai samu lafiya kuma zai dawo a yanda yake so, zai dawo a matsayin namiji. Idan kuma ya kasance cewar shekara 4 shi yana zaune haka a matsayinsa ya aure ki, a matsayinki na matarsa, ya ciyar da ke, ya shayar da ke, shi kuma anya shin da gaske ne bayi da wata mace kuma a wani waje? Ya za a ce yana zaune da ke, yana ciyar da ke, yana shayar da ke, kuma bai sadu da ke ba? Ke wani matsayi kike da shi a wajen shi? Shi kuma wani matsayi yake da shi a wajen ki? Wannan gaskiya abun tambaya ne. Akwai abun da yake a ɓoye wanda bai fito fili ba. Yana ta haƙuri da ke shekara 4, ke ma kina ta haƙuri da shi, kuna ta zaman abokai da abokai. Ni ban yarda da wannan tsarin ɗin ba. Idan har ya kasance cewar akwai maza kuma masu girman kai, masu taurin kai, ba za su taɓa yadda cewar suna da ciwo ba, ba za su taɓa yadda suna da matsala ba, ballantana su nemi magani. Idan bai yadda yana da matsala ba, idan abin ya gagara, yar uwa, ka kai karansa wajen waliyansa, wajen iyayenki kawai, wajen wannan ɗinki. Idan ba haka ba, kawai ku san yadda za ku yi kawai a raba auren. Idan aka raba auren, ki je ki yi auren ki, ki samu inda shekarun ki na tafiya, musamman mace, shekarun ki na tafiya, ke baki haihu ba, ke baki ciki ya zube ba, ke baki kaza ba, ke baki ji daɗin namiji ba, baki san matsayin ki ba, baki san daɗin namiji ba, baki san daɗin aure ba, baki san daɗin soyayya, baki san da menene ma nika, baki san daɗin sa ba. Wanda ya kasance cewar kawai kina zaune kamar foto a ɗaki, kamar symbol, wannan bai yi ba. Ya kamata ya kasance in zai nemi magani, babu ciwon da ba shi da magani, ko sarauniya aljanu ne ta aure shi, wallahi za a yi mai magani kuma zai warke. Kowane irin ciwo ne yana da magani. In dai da gaske ne matsala ce, to za a yi maganinsa in ya nema. In kuma bai nemi maganin matsalarsa ba, to ya kamata ki kai karansa a raba auren, ki je ki aure namiji ya aure ki, ba shomoroka ba, ba ɗan daudu ba. In kuma a'a, ba matsala yake da shi ba, dama ɗan daudu kika aura, ya kamata ki sani, domin akwai wanda za ta auri ɗan daudu akan bata sani ba, a makale aljana ta aure shi, kaza kaza kaza. In ke kuma kina da hankali, in ɗan daudu ne, za ki ga siffofinsa, a kalmansa, a yanayin motsinsa, a wasu abubuwansa, za ki ga yana da siffan yan daudu. In dai kin ga alama wannan, to ɗan daudu kika aura, ya kamata ki rabu da shi. In ko ba haka ba, ba ɗan daudu ba ne, ba matsala ba ce, ba rashin lafiya ba ne, ba komai ba ne, wala Allah zai iya yiwa yana da inda yake gyara kansa kawai. Dama ko auren dole ne, shi din baya son ki, ke yake son sa, ko kaza kaza, mai auren dole ne, yana da wata macen a gefe, shine kawai. Wala Allah zai iya yiwa ke kika fi mu sani menene gaskiya al'amarin din.
Madalla, Abdulaziz Garba.
To, ni abin da zan iya faɗa,
Ya kake dariya?
Ta tabbata ita ma ba ta da aljanu. Muna da shekaru 4 na da yawa fa, gaskiya, gaskiya, shekaru 4. Allah, yana da yawa. Ba kwana 4 ba fa, ba wata 4 ba.
Ma suna kwana gado ɗaya ne ko kuma?
Shekara 4 gaskiya yana da yawa.
Ta ba mu
Abin da yake buƙatar ƙarin tambaya.
Domin
A taƙaice.
Domin gaskiya gaskiya idan muka duba gaskiya, ana yin aure yana ɗaya daga cikin gaskiya dalilin da ya sa ma wato ainihin aikin aure a zauna yi wato a yayyafa, kuma kaso ne mai girma, in babu shi babu aure.
suke kwana
Gaskiya babu yadda za a yi, domin wasu ba sa kaiwa idan ma shekara guda ne, wasu ba sa kai shekara guda, ko da watanni 6 ne alal misali, wallahi wata za ta ce ita fa a raba auren, domin gaskiya tana gani kamar ba za ta iya zama ba, duba ga cewa baya jin sha'awa, abubuwa makamantansu. Akwai mata, akwai mazaje waɗanda hakan suke, su ne a hakan. Akwai wasu kuma kamar yadda barista ya faɗa, gaskiya kusan 'yan daudu ne, suna nan ne kawai suna rayuwa. Wasu kuma mafi akasarin su mazajen, za ga cewa suna yin aure ne domin wato sakaya wasu abubuwa wanda sun san suna yi, ko rufe bakin mutane, abubuwa makamantansu. To zai yiwu yana ɗaya daga cikin waɗannan mazajen ne, amma kuma sai zama cewa an fi ta'allaka akan wai aljanu ne ko aljana ce ta aure shi, abubuwa makamantansu. Gaskiya idan ya zama na cewa shin ɗin Wato yana da wato rauni a ɓangaren zamantakewa ta aure ko a ɓangaren kwanciya da mace, abubuwa makamantansu. Idan kin san cewa yana da rauni ta wani ɓangare, cikin sauƙi zaki iya ganewa kuma zaki iya neman wato mafita akan hakan. Idan ya zama cewa kun taɓa saduwa, ko da so ɗaya ne ko da so biyu. Amma idan ya zama cewa kuma an kai waɗannan shekaru har guda 4 kuma kina ci gaba da zaman aure, to ke ma kenan ta wani ɓangaren, ke ma ta wani ɓangaren ba mamaki wasu aljanu watakila sun shafe ki, ba kya jin sha'awar namiji, abubuwa makamantansu, kuma suna ne wai kin aure, kuma shekaru suna nan suna ta tafiya, shekarunki suna nan suna ta haurawa na yau kullum a koda yaushe, kuma watakila kina sha'awa yau ki ga wato ɗanki ko ƴarki ko ƴaƴanki, wata rana ki ga cewa ke ma suna terere a gida makamantansu, watakila baya daga cikin ra'ayinki ko baya cikin kanki. Amma da kina da wannan tunani, kina waɗannan hasashe a koda yaushe, babu yadda da za a iya zama cewa ke ma ba kya sha'awa. To zan iya fahimta in gane cewa watakila kin turo sirrin gidan ne saboda abin ya wuce gona da iri, ya wuce, ya yi katutu, wato kin rasa mafitan da zaki samu akan ire-iren waɗannan abubuwa, akan halin da yake ciki a yanzu tsawon shekaru 4. Ke ma kin san wallahi dole ne idan ya zama na cewa ɓangaren saduwa ba a fahimtar juna tsakaninki da mijinki tsawon shekaru 4, gaskiya addini ya halatta a raba wannan aure idan dai zai yiwu. Amma kuma abin da ni zan iya faɗa, wato wanda ni ina ga kusan zai iya amfanan ki, dole ne zaki bayyana halin da kuke ciki. Wakilai da waliyai su ne suka zauna suka ɗaura wannan aure. Idan da so samu zai yiwu, ki je ki tinkare su, ki je ki zauna ki gaya musu halin da ainihin kike ciki da ke da mijinki, da ke da wato ainihin mijinki da wanda kuke rayuwa da shi. Idan kika bayyana musu, su za su iya neman mafita. Amma ke ma kin faɗa cikin sirrin gida, ta ce ta ta neman magunguna, Maimuna Abdullahi, na yau daban na gobe daban, ta yi ta ƙoƙari, sun yi ta ƙoƙarin neman magani, amma abin an kasa samar da mafita, an kasa wato ainihin biyan, kun kasa samun biyan buƙata, abubuwa makamantansu. Akwai wasu mazajen kuma gaskiya rashin ƙarfi ne. Wasu zai zama na cewa sun yi aure amma kuma sun san cewa auren da suka yi nan ba za su gamsar da matansu ba. Kuma wasu mataye ba sa fitowa su faɗa kawai ba don kuma domin kare martaban shi wannan mijin nasu, domin wato ainihin rashin, ba sa so su tona mishi asiri, abubuwa makamantansu. Akwai mataye waɗanda suna nan suna rayuwa a hakan, amma kuma mafi akasari wallahi baya damun su. To amma idan aka duba za a ga cewa kusan koma baya yake kawo musu a rayuwa, domin babu wata ƴa mace, cikakkiyar ƴa mace mai hankali wacce ta amsa sunanta ƴa mace da ya zamana cewa wai ba ta buƙatar yau ya zamana cewa tana da ƴaƴanta ko ƴaƴa ko ƴa ko ɗa wanda wato ita ce ta haifa, ta tsuguna ta haifa. To kin ga kusan za mu iya mu ce ta wani ɓangare ke ma baki da alƙibla, baki san wato madafan da zaki kama ba na wato biya wa kanki buƙata, abubuwa makamantansu. Ni iya shawarar da zan iya baki, idan da so samu, bayan addu'o'i da zaki zauna ki ci gaba da yi wa mijinki, idan dai kina son shi, kuna so ku ci gaba da zama tare, kina so ki ci gaba da zama da shi, bayan addu'o'i da zama dare nafifili, abubuwa makamantansu, roƙon Allah, abubuwa makamantansu, idan da kun yi ƙoƙari na neman magunguna kuma ba ku samu nasara ba, ba ku samu biyan buƙata ba, a yi ƙoƙari na ganin cewa an shigar da magabata cikin wannan al'amari, a gaya musu halin da yake ciki, musamman ma mahaifiyarki, wala Allah tana raye kuma kuna zama da ita kuna tattaunawa, gaya mata zaki, babu ba ne ɓoye, babu ba ne da zaki zauna kawai kin harɗe hannu kina nan kina ta cutuwa. Dole zaki fitar ki gaya wa mahaifiyarki idan da so samu ga halin da yake ciki, wanda ita ce za ta rufa miki asiri, kuma ita za ta san hanyoyin da za a bi na ganin cewa an yi zama wanda ya fi cancanta, ya fi dacewa na samar da mafita akan wani al'amari. Idan kuma hakan ya tuttura, wallahi an gane cewa ba shi da wato ainihin ƙarfin da zai iya rayuwa da ke, ko ku ba shi da ƙarfin da zai iya saduwa da ke, idan da so samu, mafi dacewa, mafi ala, ko da yaushe muna faɗin cewa idan so cuta ne, haƙuri magani ne. Kawai a yi ƙoƙari na gan cewa an raba aure, kin samu lafiyayyen namiji, cikakken namiji mai lafiya wanda za ku yi aure kuma zai dinga biya miki bukatunki a ko da yaushe. Ni iya shawara ta kenan.
Madalla, Hadizatu Isa, ki ba ma 'yar uwa shawara ko?
To, abin takaici dai baki faɗa mana sirrin gidan ɗin, wato yadda za mu yi mu gane ba, sai dai ka faɗa a taƙaice. Idan dai har wannan mai gidan naki yana ba da gudunmawa domin samar ma kanshi lafiyar jikinsa, domin akwai wata zaki ce, wata za ta ce wai bai ma damu ba. To wannan baki faɗa mana ko ya damu ko bai damu ba, domin kin ce an ce aljana ce ta aure shi, to shi kuma mai gidan in me yake faɗa, me yake yi? To ni dai abin da zan iya faɗa miki, shekarar 4 kan sun yi yawa matuƙa. Ya kamata a ce kin samu magabata, iyaye da sauransu, da kin yi musu bayani abin da yake faruwa. Idan bai ciyar da ke, bai shayar da ke, in dai lalura ne kika san cewa rashin lafiya ne, wannan Ya kamata ki zauna da shi a aure, saboda aure idan mutum bai da lafiya ba wannan lokacin ake rabuwa da shi ba. Aure wato ana so idan mace da miji cikin ɗaya idan suna cikin damuwa, ya kamata a ce ɗaya na ɗan tare da ɗaya saboda a samu haɗin kai domin da za a iya samu mafita. Ba dai idan namiji yana cikin rashin lafiya mace ta guje shi, ko kuma mace tana cikin rashin lafiya namiji kuma ya guje ta ba. A'a, an fi so idan duka biyu ɗaya na cikin rashin lafiya ɗaya ya taimaka ma ɗaya. To shi sa nake ce baki bayyana mana ba, in dai yana rashin lafiya in da gaske ne kun haɗu ne kuna neman ma kawunan ku magani ko kuma wani abu makamancin haka. In kin ga kuma ba za ki iya ba, kamar da kika ce gaskiya kin yi ƙoƙari kin yi haƙuri, wannan yana nuna cewa kin gaji. To sai ki san yadda za ki yi. In kin ga ba za ki iya zauna ba, za ki iya tafiya. In kin ga kuma za ki iya zama ne, to kuma ki nemi malamai su daɗa wato bayyana miki al'amarin ɗin.
Madalla. Shawaran da zan baki, yar uwa, ya kamata ki sanar da iyayenki halin da kike ciki, domin shekaru, wato shekaru 4 ba abin wasa bane, ba wata 4 bane, ba kuma sati 4 bane ko kuma kwanaki 4. Ya kamata ki sanar da iyayenki halin da ake ciki. Idan za a ga cewa za a iya a neman masa magani ne yadda za ku tafiyar da rayuwarku kamar yadda sauran al'umma suke yi, walillahi alhamd. Idan kuma ba za a iya ba, kin ga ke ma kanki ba za ki iya jurewa ba, domin a gaskiya kin yi iya ƙoƙarinki, ana iya a san yadda za a yi a raba gari. Shawaran da zan baki kenan. Injiniya, lokacin masu kallo da sauraron mu.
Haba, shekara 4 tana mace yana namiji, ya kace 'yan daudu duka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna kallon ku da sauraron ku daga nan da
Madalla.
To, bayanai na farko dai sai mu ba musulmi duk duniya haƙuri. Kuma mu ce Allah ya gafarta wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Amin.
Kuma masu goyon bayan ɗariƙar shi gabaki ɗaya musulmi, Ubangiji Allah ba su haƙuri.
Amin.
Kuma Allah ya gafarta masa, kuma Allah ba mu madadinsa. Mutum ne wanda mun daɗe muna sauraron wa'azinsa tun a gidan rediyon Najeriya na Kaduna ba a fasa ba.
Wannan haka yake har yanzu kuma.
To har Allah ya karɓi ransa kuma bai fasa wa'azi ba. Wannan mutum ne wanda yake ba ya fatan a yi koyi da shi. Kuma wanda zai mai mutum da zai yi wanda zai nuna a kan madadinsa, Ubangiji Allah ba su tsawon rai irin na malam, kuma Allah ba su haƙuri irin na malam, kuma Allah ba iyalansa haƙuri da mabiyansa haƙuri.
Amin.
Wannan kenan. Kuma magana kuma ta Afirka ta Kudu, to ai dama da dole ta nan da Afirka ta Kudu ba shi ba, tunda Afirka ta Kudu ta soki faɗan da ake, kashe-kashen da ake a zirin Gaza. Dama tun daga nan Afirka ta Kudu ta san ta shiga da Amurka. Don haka ku kula da duk lokacin da za ka taɓa abin da Amurka take so, to komin kirkin ka kai ba na kirki ba ne.
Haka.
Duk lokacin da aka taɓa abin da Faransa take so, to komin kirkin ka kai ba na kirki ba ne ba. Su dai Turawa abin da suke so har kullum ka goyi da bayan su. Ka san Bature wayo gare su, bai da hankali. In ka lissafa da Bature da Yahudu dukkansu suna da wayo, ba su da hankali. Su kullum kullum akan bakansu suke na abin da suke so, kuma su suke so, kai ba mutum ba ne ba. Afirka ta Kudu, ai rahoton ai shi ma ba wani musulmi ba, amma da ya soki faɗan da ake a zirin Gaza, shi ne kama taimakon duniya kan Amurka. To sun yi taron suka je ba. To kuma me ma za ka ɗauki wani taimako ƙasashen Afirka za su gane, su gane. Kawai kowa ya dage ne na kansa wallahi. Waƙar wa duk da nuna.